A yau ba labari ne muka zo da shi ba, mun zo mu yi magana ne game da abubuwa guda biyu da suke ci mana tuwo a ƙwarya mu 'yan Nijar, musamman na mazauna ƙasar Libya. Harkar jirgi akwai matsala babba, harkar mota akwai matsala babba. A yau muke samun labarin cewa cikin kwanan nan hukumar da take kula da harkokin sadarwa ta ƙasar Nijar ya fito da wasu dokoki waɗanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Shin mu 'yan Nijar menene ake so mu yi? Bore ake so mu yi ma gwamnati, yau mu zagi gwamnati, gobe mu yaba ta? Shin menene ake so a yi da 'yan ƙasa? Duk hanyar da 'yan ƙasa suka biyo suna samun dama, za ka samu wasu mugayen azzalumai daga ciki suna ƙoƙarin su kawo mana cikas mu matasa mu 'yan Nijar. Shin ana son ƙasar Nijar ta ci gaba ne ko kuma ana son al'ummar Nijar su ta ci baya? Tun lokacin da ana ta faɗin Nijar ita ce ƙasa mafi koma baya a duk duniya, har yanzu ana son mu kai ga wannan mataki ne? Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a yau raina a ɓace yake, ba na jin daɗin abubuwan da ake muna cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya kamata hukumomin mu, kamar yadda muke fitowa muna yaba su, muna faɗin ayyukan su, to su ringa fitowa ko suna gyara ma talakawa al'amuran da suke damun su. Wannan abubuwan batta yi haka, batta yi haka. Yau a ƙasar Libya harkar mota ta yi wuya, ta yi wuya yadda duk mutum baya tunani, kuma babu waɗanda suka ja mana wannan matsala in ba ambassade ɗin Niger take a ƙasar Libya ba. Su suka sabbaba mana wannan matsala, kuma sun kasa su warware mu mutane wannan matsala. Sai dai yau an kama mutane suna a gidan kaso, ana ɗauko wata shegiyar makarona ana cewa za a kai wa mutane taimako. Ku je ku yi abin da yake da muhimmanci, ba maganar taimakon abinci ba. Mutane sun fi wata 5, wata 6, shekara guda uwayensu ba su da ko labarin su. Ba ku je kuka fida su a gidan kaso ba, kuna zuwa kuna magana banzan wata makarona. Dala nawa makarona take? Mi makarona za ta yi mutane amfani? Bari mu dawo mu yi magana akan abubuwan da suke damun mu daki daki. A yau ɗaya daga cikin jagorori na wannan kamfani na Arsip a ƙasar Nijar ya fito a gaban manema labarai, inda ya zo su maganganu waɗanda ina kallon su ne a kame-kame. A ƙarshen wannan bidiyon nawa a YouTube za ku ga cikakken bayanin da muka samu nashi yayi. Duk maganganun da ya zo yayi, ya yi magana mutane suna harka ba tare da gwamnati ta sani ba, mutane kaza, mutane kaza, wanda duk wani mai ilimi mai hankali ya san maganganun da yake na yi magana ce ta kame-kame. Jama'a, mun fito mu faɗi gaskiya. Abin ga kamfani na Starlink ba kamfani ne wanda gwamnati take cin kuɗi gare shi ba. Ma'ana kamfanoni na gida su Airtel, su wane ne, su wane ne, zamani sun sayo ku a gaba akan harajin da kuke sa musu. 'Yan ƙasa yau sun fara janyewa sakamakon Starlink ya zo a Niger, ya kawo sauƙi na mega, sauƙi na harkoki na sadarwa. Waɗannan kamfanoni sun fara ganin cewa aljuhunsu ya fara ragewa, su kuma za su zo su sa muku wuta domin kuma ku zo ku sa mu talakawa wuta. A ce duk wani mutum wanda ya sai Starlink ya sa a gidan shi yana bada haya dala 20 20 ya samu na kayan miya, wai yau dole sai ya zo a gwamnati ya yi rijista. Wace irin rijista ce zai yi? A da lokacin da wannan sanarwa ta fito, a tunanina akwai wata ɓanna da aka na ana ta yi ne a cikin wannan tsari. An fara kutse ga harkar yanar gizo ta ƙasa da tsaron ƙasa da sauransu. Ashe duk ba waɗannan maganganu ba, abubuwa ne na kame-kame. Kenan kamar yadda muke magana, gwamnati ce muke da ita mai adalci, gwamnati ce ta tausayin ƙasa, gwamnati ce ta taimakon al'umma. Waɗannan abubuwa dole ne a zo a kawo da sauƙi a kai, ba za ta yi ba. Muna kira da babban murya zuwa ga duk wani ɗan Nijar, ka fito ka yi Allah wadde da wanga tsari da aka zo aka ka, saboda tsari ne wanda baya da amfani. Ta yaya a ce yau ina gida, ina ƙauye, bani da wani tsayayyar sana'a da nake, ɗan rezon da na sayi ina sa dala 20 20 ina samu da mutane, ina yin cehune a gidana, a ce sai na je na rijista duk shekara ko duk wata, dala nawa zan biya? Ba a fito a gaya mutane ba. So ake mutane su koma sata ko su koma fashi kamar yadda muke gani a makwabtanmu, ko kuma me ake so mutane su zo su yi? Ga waɗanda su ma waɗanda ba za mu ce musu tsinannu ba, amma tsinannu daga cikinsu duwa ne waɗanda ba sa bari 'yan ƙasa su ci gaba. Riga za ka zuwa ka ka so ta a wata ƙasa, idan ka shigo a Nijar sai ka rantse da Allah ba ƙasar musulmi na kake ba, ƙasar arnawa ce kake, yadda za a zo a ci duwan a kanka. Menene kenan? Dole ne talaka sai an sassauta mishi idan ana son ci gaba. Ku bar ganin ƙasashen duniya da muke gani, wallahi sassauta ma talakawan su suke yi, shi yasa al'amari yana canzawa, yana ci gaba. Magana ta gaba wadda za mu fara yi akan ta kuma shine magana na ɓangaren abin da ya shafi Libya. Muna kira da duk wani ɗan gwagwarmaya na Libya, muna kira da duk wani ɗan Nijar mazauna ƙasar Libya da ku fito ku fara magana da tura saƙonni. Dole ne a kawo sauyi game da abin da ya shafi harka ta mota. Yau jirgi baya taɓuwa, da alfinka uku baka isa ka je Nijar ba. Tikitin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, jirgi sai ana wa gobe sai tashi a ce ma ka ƙaro jine 700 domin ka tai. Shin menene ake so mu 'yan Nijar?
Gwamnatin mu ta sa ido tana gani. A da lokacin da hanyar mota tana buɗe, waɗanga abubuwa ba mu san su ba. Mutum idan ka so kana so ka shiga jirgi, in baka samu dama ba, mota kaka tafiya. Amma yau ambassade inda muke da ita a Niger ta nan ƙasar Libya, ita ta ja matsalar da aka samu a nan ƙasar Libya. Ya za hanya an rufe ta, mutane ka da laissez-passer ka da izinin fita a cikin ƙasa, zaka je hukumar ƙasar Libya za ta kama ka, a kai ka hijirar gari shari'a, a kulle ka. Ba abinci, ba ruwa, ba rayuwa mai inganci, sai dai ambassade ta ringa fitowa tana neman taimako, ana zuwa ana kai muku makarona. An maida mutane kamar dabbobi. Wannan rayuwar ba ta ya kamata mu tashi mu nema ma kanmu mafita, mu nema ma kanmu inci, tunda muna da gwamnati, muna da ƙasa. Muna fatan Allah ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani tsinannen da baya son ƙasar mu ta ci gaba, muna fatan Allah ka durmayar da hancin shi a cikin ƙasa, Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Sannan bugu da ƙari, ku saurari wannan bidiyo na wannan mutumin da ya fito yana kame kame, babu wata tsayayyar hujja wanda ya zo ya kana cewa ga wannan al'amari. Ina ake so talaka Nijar ya shiga? Allah ya sa mu dace.
Muna muku matuƙar godiya da wannan zawar da kuka yi da ƙarfi wurin wannan muhawarar da mu ƙungiyar da ke kula da gyara hanyoyin sadarwa da na saƙonni da ake ce ma ARCEP muka tsara. Akwai ta wannan taron, abin da ya sa muka yi shi saboda mu aikinmu inda na faɗa muku yanzu, kula da hanyoyin sadarwa da na saƙonni. To a cikin wannan in kuna tuni, yau da kamar wata 8 ƙasar Nijar, don a cikin shugabancin CNSP da gouvernement, don muka samu muka ba da dama ga ƙungiyar Starlink su samu su zo su aza na'urorinsu cikin ƙasar mu ta Nijar. To wannan niyya da gwamnati ya ɗauka saboda a rage wahala ta 'yan ƙasa, wanda yake da hanya ya samu ya buɗe hanyar shi ta Starlink saboda ya gyara, ya samu ya hau bisa na'urori ba a cikin ya wahala ba, kuma a cikin kwanciyar hankali da sauƙi. To me sai yanzu muka gane ke an samu watanni mutane, surtout matasa, suna buɗe hanyoyi bisa kan na'urori da ake ce ma wifi zone. To wannan wifi zone ɗin ya kawo kamar cikas da yawa. Menene cikas da yawa? Ba kamar cikin doka ba ne ba mutane suke zuwa suna buɗe. To da muka ga abin yana ya wuce aya da iri, donc ARCEP ta yi communiqué na jayo hankalin al'umma da waɗanda suke aiki da shi. Mun ji da yawa suna cewa a ARCEP ta hana, ko ARCEP ta ce a tsaida, ko ARCEP ta ce za ta yi mutane. Ba haka nan ba. Aikin mu, saƙon ARCEP, mu waye ma mutane kai. Waɗannan wifi zone ɗin akwai ƙa'idodi da doka ta sa da ya kamata mutane su je su bi. Kafin ka buɗe hanyar wifi zone ka ba al'umma, me ya kamata ka yi? Kuma buɗe wifi zone ɗin nan hanya biyu ce. Akwai wanda cyber cafe ne zai cikin ɗakin shi, ya sa na'urorin shi, mutane su shigo, su zo su yi connecté su tafi. Wannan bai taka ma hakkin kowa ba. Akwai waɗanda kuma in suka yi wifi zone, ɗauka ne suke su ba da tikiti, su ce cikin anguwa su watsa ko ina, kuma mutum ka zo in kai connecté awa guda ka 20 ko awa 12 ka biya 80, ainsi de suite. To wannan shi ne muka ce to ya kamata a waye ma mutane kai, a shaida ma kowa da kowa, al'umma da waɗanda suke aiki da shi, waɗanda suke kasuwanci da wifi zone ɗin nan, doka ga abin da ta ce. Kenan muka ce musu su zo nan ARCEP, akwai kundi da ya kamata su buɗe, musamman wa da wa suke yi, kuma me ya kamata su yi saboda su gyara zaman su bisa kan kasuwanci da suke yi. Tunda lallai in kana son kai kasuwanci sai ka bi ka'ida, sai ka bi doka. In baka bi doka ba, abin bai yi ba. To muharin kenan muka yi wannan communiqué, sai muka ga kuma kash, mutane da yawa ba su gane ba, da yawa sun hurgice, da yawa sun tada hankali.
A kwana 2 a nan ARCEP mun samu kamar kimanin mutum 500 da suka zo wajen mu saboda an ce musu za mu rihe ko za mu je mu kama su. A'a, shi abin da muka ce, mutane su zo su kama, su zo wurinmu su nemi bayani, mu kwatanta musu me ya kamata su yi saboda su yi régulariser, don su daidaita daidai ga loi da kundi na da dokoki, me ya kamata su gyara. To wannan muhawarar da muka yi don mu ƙara gaya ma mutane, al'umma da nan Niamey da can cikin ƙasa, gashi abin da muke so da wannan communication. Mutane su zo wurinmu mu kwatanta musu me ya kamata su yi, tunda in ka baka bi doka ba kuma hallo gaba in ka je doka za ta buge ka, ko ba gaskiya ba? Kenan kahin a je ga doka ta bugi mutum, gwanda mu faɗa ma waɗanda suke kasuwanci da waɗannan na'urorin me ya kamata su bisa kan Starlink. Na ɗaya. Na biyu, mutane su san ke a kan wannan kin yau kun san halin da ƙasar Nijar take ciki. Kenan mutane su yi hankali da masu kasuwanci da shi, baka san ba akwai wanda mutanen da ba a yarda da su ba su zo su yi wani aikin da bai kamata ba. To wannan tunda kai sunanka muka sani, duk wanda zai ɗauki antenne ɗin Starlink sai ya kawo carte ɗin shi, akwai wanda ake cewa jagora, a sunanka ne ya je. In wani ya je bisa kan na'urorinka ya aikata abin da ba shi ba, kai da kake aiki shi kai za a kama, kai doka za ta zo ta buga. Kenan mutane su gane da haka nan. Na ɗaya. Na biyu, mutane su gane ke mu da ARCEP da gwamnati yau burinmu shine ko ina duk wanda yake son aiki da na'ura, duk wanda yake son aiki da tarho, ya kamata ya sani a tsakan Nijar zai aiki yadda yake so, amma a bi doka, a bi doka. To wannan ne muke so mu bayyana ma mutane, mu shaida ma mutane su gane. Kuma wannan muhawara lalle kun gani, masha Allah, mun tattauna, mutane sun gane, kansu ya waye. Kuma kahin ƙare akwai bayani guda da zan yi. Ko ina sai a ce Niger communication ta fi ko ina tsada. Mu akwai kwamiti da muka sa, akwai Association de défense des droits des consommateurs, tare da su muka aiki. Mun diba, Niger ita ce ƙasa ta biyu a cikin espace ɗin UEMOA a nan wurin da en tout cas tarif ɗin kuɗin sun yi rahusa. Wannan mutane su gane. Sai dai yalla a ce ko akwai matsala wurin qualité de service. Nan da wata 2, 2 da rabi, nan muka zo muka yi taro, muka yi muhawara da opérateur, ARCEP ta taro su gaban ku 'yan jarida. Mun gaya musu ƙorafin masu aiki da layoyin hannu. Nan suka zo suka faɗi, suka ce ga matsalolinsu. Cikin shi akwai wannan harka ta security, wanda mutane su je su ɓata na'ura su yi wannan. Wannan ma ARCEP ta sa kwamiti wanda yake nake lissafi ya ga da za mu yi a sauke ma mutane wannan matsaloli. Donc vraiment shi ne dai zan ce a taƙaice abin da ya sa wannan muhawarar muka zo mu gane ma juna, mu waye wa mutane kai su gane bisa kan ba wai ba ko muna so mu takura ma wani ko na a'a, saboda dai a waye kai mutane su gane to ya kamata a je wajen doka a san abin da za a yi, a yi daidai, amma a diba a gani a yi respectar doka. Donc a taƙaice shi ne nake so in gaya muku. Na gode muku.
A fannin tsaron nan, ko akwai wasu misalai da kuka samu na waɗanda suke bi ta hanyar wannan wifi zone domin aikata daga cikin abubuwan da mutane suke yi, akwai abubuwan da kuka samu na misalai?
Eh, akwai misalai, tunda yanzu ko makwabta da ake takura ma, tunda mun samu ƙorafi daga Diffa, mun samu ƙorafi daga Maraɗi, mun samu ƙorafi daga waɗansu garuruwa dai da mutane suka rubuta mu, suka ce musu su suka ce mu ba ma wani wannan ba, kamar hakkin maƙwabtaka, kana zaune signal ya zo cikin gidanka wani baya buƙata, ko kuma mutane suna jikin katangarka ko su yi wannan. Duka wannan mutane sun rubutu, sun yi ƙorafi, suka ce su gaskiya ba su yarda ba, yana musu aikin asha. Ka gani. Na biyu, wannan wifi ɗin da kake gani frequency yake ɗauka. Don kamar frequency ɗin wannan in ka ɗauka yanzu kamar tsakanin radio da radio, in wani ya ɗauka a cikin ba a san da shi ba, ya ɗauki band ɗin wani, ka gani yana iya hanawa tsakanin radio biyu frequency da kake nema ba ka samu, ko kuma signal na radio na Nigelec for example, ko na ambulance, ka gani, ko na wuraren tsaro, Duka wannan ana samun matsala bisa shi. Saboda mi? Saboda fréquence ne wanda mu ba mu san da su ba. Ka gani, kenan yana kawo abun asha. To wa'annan abubuwan biyu su ma kaɗai ya isa zama matsaloli, banda wanda na gaya maka, wanda kamar mutane suna iya zuwa bayan kai wanda aka je aka yi rajista, aka san kai ne ka ɗauki antenne ɗin Starlink, a je a aikata wani abu, tunda mutumin kuɗi ne ya kawo, ka amshi kuɗin shi, ya je ta baya ya aikata wani abu. In aka zo aka diba, a na'urar wane ce, shi za a zo a damƙa. Ka gani? To kenan mutane su yi hankali, su yi la'akari da wannan. Voilà un peu a taƙaice abin da zan iya ce a bisa kan kayan asha da ake yi. Na gode.